Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Allahu akbar kabira. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Wato ainihin sai ki firgita ni ai. An fahimce ni ai.
Saboda me to?
A ƴar uwa, wato ainihin tunda nake ban taɓa ganin wato ainihin ana wulwula idanuwa suna sama suna ƙasa haka ba sai a wannan lokaci. Musamman idan aka yi la'akari wato ainihin da yadda wato ainihin na tumbatsa na kusa wato ainihin na kwantai. Bi ma'ana na ji ba a ƙasa yau kuma a ce gashi ya Ustaz ya zama ango kuma ana wulwula masa waɗannan idanuwa, ai sai in firgice ai, sai a wato ainihin gigita ni.
To ayin dai wannan ne baka ga komai ba.
Allah ku?
In dai so ne da ƙauna da tarairaya da lallaɓawa, yanzun nan ka fara gani.
To masha Allah. Wato ainihin Allah shine abin godiya. A'a. Wato shi yasa fa wato ainihin aka yi ta gaya mini cewa ka daure fa ka yi aure, ka daure ka yi aure, sannan wato ainihin za ka san kanka. Nake ta wato ainihin wani nuƙu-nuƙu. Yanzu gashi ranar farko na fara fahimtar haka. Alhamdulillah ala zalika. A ƴar uwa, abu na gaba da nake so wato ainihin ne muke wasiya da shi, akwai buƙatar wato ainihin mu tashi. Ni dama da alwalata na zo, ni shiga da alwalarka ne ai. Ni wato ainihin ta turawa sab nake yi. Eh, alwalata jumlatan nake wato ainihin aikata. Mu je mu sallah raka'a biyu, daga bisani kuma wato ainihin kaji da na zo da su sai a tumurmushe su. An fahimce da ai. Eh.
To shikenan.
A kafin nan kuma duk da haka sai mun fara yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati.
To.
A sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. يا uwa, wato ainihin ma iya tattakawa mu je ki daura alwala in raka ki. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah ala zalika. A'a. Suwaiba. Abar su ta yango mai daɗin tuwo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya Ustaz. Assalamu alaikum ya ustazuna.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Suwaiba.
Tashi, rana ta yi.
Ya subhanallah. Ya Allah. Ya subhanallah. Wato ainihin har safiya ta yi haka. Gari ya yi tangararau. Ni kuma ina ta faman barci.
Na ga daren jiya ka gaji, shi yasa na barka ka huta.
Allahu akbar kabira. Wato ainihin ashe da mutumci na aka bar ni da wato ainihin ina ta watan gaririya a gari. Mutane sai na mini wani gani gani. Gashi an fara tashi na da sanyin safiya.
To yanzu na gama haɗa maka komai da zaka ci, yana can yana jiran ka, ka tashi mu je falo.
Tunda wato ainihin wannan sanyin safiyar an gama shirya mini komai.
Na gama shirya ma komai tun ɗazu, barin ka ne kawai ka huta.
Wato an tanadi ba'am da zan karya da shi. A baya ban san haka ba. Wato ainihin in kika ga shimfiɗa ta bore gada da kamar shimfiɗar mahaukaciya a wargaje.
Wato ainihin kayayyaki na kawai sai abin da na gani. Ki ganni gaba ɗaya na a yamutse. Yanzu wato ainihin gashi ana ta shimfiɗa mini al'amura salo-salo domin in sami kariya. Allahu akbar kabira. Suwaiba, Allah subhanahu wata'ala ya kwarara miki albarka da albarkoki. An fahimce ni ai. Masha Allah. Sai kuma wani makhluki yana kira na da sanyin safiya.
A kama ji wane ne?
To shi kenan. Assalamu alaikum. Ya Abu Tumazi. Ya masha Allah. Alhamdulillah ala zalika. Alhamdulillah. Na'am. A'a, ina tare da wato ainihin amarya ta Suwaiba mana. Na'am. Kar ka ɓata mini rai. Bari in kwarara maka wato ainihin bayani. Bi ma'ana jiya jiya na tare, yau da sanyin safiya kuma ka riƙa maganar in fito. Ai ko makaranta ba zan iya zuwa ba. Sai fa na ci amarci sati guda. Ka gane. Ko da a ce mutum yana da mata ya auri budurwa, to sati guda ake bata. In ba bazawara ba ce ita ce za a bata kwana 3. To ni fa ka gane fa, ita kaɗai ce Suwaiba mai ƙoƙarin faranta mini rai. Da haka kwana 7 ba zan ga rana ta waje ba sai ta cikin gidana. An fahimce ni. Ba abun da zan yi sai abin da take da buƙata. Don haka ba zan ƙara fitowa ba sai bayan sati ɗaya. Babu abin da wato ainihin amaryata za ta buƙata ba tare da na yi shi ba. Tana buƙatar gani na. An fahimce ni. To alhamdulillah. Ko a sanya mata albarka ko ba a sa mata ba, tuntuni na riga wato ainihin na sanya mata albarka. Suwaiba yar aljanna, salihatin muminatin. Eh na'am, an fahimce ni. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah. Kada ƙara kira na. Na kora masa wato ainihin bayani, an fahimce ni.
To, tashi mu je na maka brush sai mu zauna ka karya.
Kuma dai wato ainihin sai an cuccuɗa mini bakina. Allahu akbar kabira. To masha Allah ya Suwaiba. Bari in taso. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mu je.
Suwaiba. A'a, masha Allah, masha Allah. Kai. A'a. A'a, kai ka gani. Ana ta gaya maka kai aure ka ƙi. Masha Allah. Allahu akbar kabira.
To zauna.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
To, menene za ka fara sha?
Wato ainihin kin bani mamaki. Na ga wasu abubuwa an jejjere su har ma na kasa fahimtar ma menene waɗannan abubuwa.
Ita zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana mata.
Kai. Allah abin godiya. Abu ɗaya kaɗai ya ɓata mini rai daga jiya zuwa yau.
Menene?
Wato ainihin na shagala yau ban yi sallar asuba a jam'i ba. Shine kaɗai wato ainihin abin da yake dugunzuma mini raina. To amma daga bisani sai na tuna wani lamari. Na tuna tarihin wani magabaci da ya taɓa rasa wato ainihin jami'in sallar isha'i. Da hankalinsa ya tashi, wato da ya tashi wato sai ya riƙa zubo salloli sai da ya raka a hurhuɗu kwatankwacin sallar isha'i sai da ya yi sau 27 saboda wato ainihin ya kamo wancan daraja. Amma daga bisani da ya koma barci sai ya tara wato ainihin ga wani wato ainihin dawakai suna ta tsere guda 27, ga guda ɗaya ya yi iya ƙoƙari ya cin musu, abu ya gagara. Ƙarshe da ya dawo buƙaci wato ainihin a fassara masa wannan mafarki, sai aka sanar da shi cewa wato ainihin duk tsananin gudu da zai yi ba zai kama waɗancan da suka yi sallah wato ainihin a jami'i ba. An fahimce ni?
Na fahimta.
To amma fa duk da haka akwai buƙatar in fita ko da wani masallaci ne ni ma na zubo su aƙalla 27 dai, ko ya dai na sami guda guda don ne maganin wancan matsalar. An fahimce ni?
Kana so ka ga kuka na kenan.
Subhanallah, ta ya zan so kukanki Suwaiba?
To ka ce man za ka fita.
Na janye, na janye. Wato ainihin wata sunna ta kori wata. Zan yi wani abu insha Allah in maye gurbinsa. An fahimce ni? Ba na so ki kuka.
To yanzu me za ka ci? Me zan fara zuba ma?
Abinda duk kika ga dama kwarara mini shi, tsotsewa zan yi. Allahu akbar kabira.
Ga Gashi my love.
To masha Allah, alhamdulillah. A ina naki kuma?
Kai dai fara sha.
Tukunna? To alhamdulillah ala zalika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya subhanallah.
Me ya faru?
Ya subhanallah, wato ainihin na yi masa gaggawa. Na fincike shi da ƙarfi ko wato ainihin ya nemi ya sale mini baki.
Sani bari in ɗauko kofi in fifita maka.
Ba komai, ba komai. Gaggawa na yi, gashi na nema wato ainihin ya sale mini harshe.
Sannu ka ji?
Zai ɗauke mini wato ainihin ɗanɗano.
Sannu baby.
Ba komai, ba komai, ba komai. Allahu akbar sai ba. Wato ainihin da ke fifitawa sai kika tuna mini wata waƙa da ake cewa fifita fita fifita mini shayi.
Allah ya shirya mu.
A bar shi haka, haka ma isa.
To shikenan.
Ɗazun ma gaggawa ne shi yasa aka samu wannan mishkila ɗin.
Allah sarki sannu baby.
Eh, ba komai, ba komai, bismillah. Ba gashi ba. Da alama shayin nan ya ji citta kuma akwai na'ana'a. Wato in miki ta 'yan birni suka ce Suwaiba ta san kan tsiya. Za ki iya zuba naki? Mu ci gaba da sha tare kafin in bi kadin waɗannan abubuwan da kika rufe su a cikin kwanuka.
To shikenan.
Masha Allah.
Ummi!
Na'am.
Ummi!
Na'am. Umma.
Na'am.
Umma, kin ga inda na ajiye jakata?
Ajiya kika bani? Wace irin jaka kuma?
Na shawa ko kin gani inda na ajiye ta ne a cikin ɗaki. Wai ni kan Umma, wai shi yaya kan da ya tafi ya bar mu bai zai sake zuwa gurin mu ba ne? Ni fa gidan shi zan je, dama na gaya miki.
Ki je guni ya kuma ki masa me zaki masa kuma? Ai fitinar ki da ɓacin ranki shi yasa har i guje mu ije i aure a inda mu sani ba. Saboda kin gana zaman lafiya da iyalinsa. Kuma na san duk inda yake hankalinsa na kanmu.
Umma, ni kuma na sa mai fitina? A'a, ni dama na riga na gano inda gidan nasa yake. Na riga na san inda gidan yake, don haka ni yau zuwa zan ko kashe ni zai yi sai dai ya kashen, wallahi sai na ji.
Waye ja? Duk ke kika ja mun. Shi yanzu aka yana can ina fama da tunaninmu. Ni ma ina nan na fama da tunaninsa. Kuma ke kika ja duk matar da ya kawo sakin sanadiyar da kika raba shi da ita. Ba dole ɓace ne fita da shi ga gidan nan ba. Mai tafiya sama marasa inda ya tafi. Saboda matsalar ki duk ke kika ja kowace matsala ce.
Umma, matsala ta kuma? Ni dai wallahi ko zai kashen sai na je gidansa. Kuma ni bari ki ga nemo jakata.
Ummi!
Gode wa Allah.
Bari in zuba maka zoɓo ka sha.
Alhamdulillah, masha Allah. Ya Suwaiba. Wato ainihin ko ta ina fa kin haɗu. Kin gani? Kin fifita mini shayin ƙauna. Gashi kuma yau ana murɗo mini famfan soyayya. Wato ainihin wannan soɓo rodo ya yi matuƙar daɗi. Na ji kunnuwa na suna wata irin girgiza. Ai an fahimce ni ai. Ina gudun kada su tashi su bar jikin kaina. Allahu akbar kabira. Alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wato yanzu zan tashi zan fita. Wannan fitar fa ta wajibi ce domin ko mahaifiyata tana da buƙatar ganina. Idan ko ina so ne albarka, wajibi sai na kai mata ziyara. An fahimci yana yi. Bayan nan kuma akwai shehuna wanda wato ainihin a gurinsa na tumbatsa na sami ilimi.
Shi ma yana da buƙatar ganina, kuma ina da yaƙini idan na gana da shi, wato ainihin surruka da sinadarai da zai bani za su amfanar da ke insha Allah. An fahimce ni.
To shikenan, tunda Umma kace da kuma shehi, ba zan hana ka zuwa ba. Amma gaskiya ne dai ka kula min da kanka, in ka fita kakka bari 'yan mata su ta kallon ka.
Ta yaya zan kalli mata? In ma sun kalle ni, ni bana gane su. Ganin su nake kaman katakwaye. Ina da wannan gundumemiyar matar ta? Haba, bana gane mata. Inda kika sa aje bishiyu akan hanya, to haka nake ganin sauran mata. Matata kawai nake iya ganewa.
To Allah ya sa, Allah ya tsare min kai.
To amin ya rabbal alamin. Sai a taka ni, sai in fita.
To shikenan baby love.
To masha Allah, alhamdulillah ala zalika.
Ya Ustaz.
To masha Allah.
To mu ji?
Alhamdulillah ala zalika. Ya Suwaiba. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. To. Assalamu alaikum. To ni wato ainihin zan lallaba. Zan karasa sai an mini du'a'i.
To shikenan. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaya kuma fa kai kyau.
Kamar yaya yayi kyau, ban gane yayi kyau ba, wace ce ke zaki zo min har gida kina yaba min miji?
Fahimtar da ita.
A karan farko dai tukunna, wannan yar uwata ce, kanwata ce, bi ma'ana uwa ɗaya uba ɗaya.
Ok, Allah sarki, sannu da zuwa.
Bayan wannan kuma, ba da haza, ba wannan ne wato ainihin uzuri ba. Wani dalili ne yasa wato ainihin Ummi duka nisan zango da na ɗauka na taho nan da laɓe kika sake biyo ni har nan? Me kawai ki?
To yaya wai baran zo in duba lafiyar ka ba kenan?
To yanzu ba wannan ba, tunda ta riga ta zo ai sai a yi mata tarba mai kyau ta shiga ta huta. Sannu da zuwa. Kaga na ji daɗi, dama ban taɓa ganin ƴan uwanka ba.
Assalamu alaikum.
Yaya sai ka dawo.
Allah ya tsare.
Yaya sai ka dawo. A taho mana da saraba.
Sannu da zuwa. Mu shiga daga ciki. Shigo shigo. Sannu da zuwa.
Sannu.
Kin kwaso rana.
Wallahi.
To yanzu ki zauna ki huta. Zan shiga in kawo miki abinci da ruwa.
To, ah, ga wannan? Ba sai kin kawo min ba ma, wannan is okay.
Ina zuwa.
Okay to. Lalle yaya. Wato yaya haka ya samu duniya. Saboda irin waɗannan abubuwan. To wanne ma zan ci? Ai yaya, ai dole Umma ta ji wannan magana saboda ai yaya shi kai zan zuba soɓo nan. Ai yaya kawai a nan ya ta ƙiba. Suna nan suna cin daɗi. Irin wannan. Dole Umma ta ji labarin nan. Yaya ya samu duniya. Dole Umma ta ji wannan zancen. Hello Umma.
Hello Ummi.
In jin gaya miki yaya kan shi da matan shi sun zo nan cikin dola suna cin daɗi Umma.
Ye?
Eh wallahi, kin ga ƙiban da yaya yi?
Okay, shi sa gudu ya bar mu?
Umma wani abu in jin gaya miki sai kin zo kin gane da idonki.
Allah.
Okay. To shi kenan. Ni ai daga yanzu kam ai ni kan na dawo gida. Sai dai in kin zo.
Wato shi ustazin nasa ma bai yi amfani da ilimin da Allah ya bashi ba kenan.
Inda har aka ike yi ciyar da matansa daɗi, ni kuma ina nan. Ƙwarai kuwa zai zo ya same mu.
To, bari za mu yi waya. Wannan liyafa ta ci gaba. Ya yaban mu muna can muna shan wahala da Umma. Mu ha jin daɗi. Ne.
Cap, ɗan Ustaz. Eh? Abin da kuma yake yi kenan? To.
To ka gani, alhamdulillahi ala zalika. Ga wato ainihin ka fidda sura kamar ka sosai, ga kuma to bulbul.
Insha Allah.
Kuma wallahi ka tumbatsa. To ina fata wato ainihin ko ka sami musulma ne, ko mumina, ko ƙanita, ko ta'iba, ko abida.
Haka zalika ya Shehu. Ai na samu wato ainihin muslimatin, muminatin, salihatin, abidatin.
To godiya. Eh. Kage aure yana gyara mutum wallahi.
Na'am, na'am.
Masha Allah. Ah, tabarakallah.
A ɗaya daga cikin wato ainihin abokanan karatu ke ta cewa da ni, Malam Suleimanu bin Dauda, kwana biyu ba a zo karatu ba. Wato ainihin abin da ya ɗan tada mini hankali, ranar farko da muka tare, ba shi gari da sanyin safiya sai ya bugo mini waya. Ya ce da ni ba a taho makaranta ba. Ya ce to dai shehi ma da kansa bai ce da ni in taho makaranta ba. Wato ainihin na ɗan gaggaya masa wasu maganganu, ban sani ba ko ba su yi masa daɗi ba.
A'a, ai ka rabu da su ai. Ai ka ɗan zauna ka huta. Ka gane, ka ba da haƙƙin aure, haka ake so ai. Ko wata ɗaya ne ma in ka samu dama kai zaman ka. Ka gane, ka ba da haƙƙi, za a samu mu'amala. Ka gane, tsakanin kai da ita wato za a samu fahimtar juna. Ba a ta rikici ana rigima ba.
Insha Allah. Masha Allah. Gaskiya alal haƙiƙa an samu fahimta, an kuma ji daɗi. Kuma kamar yadda ka ambata na samu ɗumanina.
Na'am.
Abu ɗaya wato ainihin yake dugun zumani yake tada mini hankali.
Na'am.
Idan na tuna cewa daga lokacin da na yi auren nan ana ɗan samun gargada, wato ainihin sallar asuba a jam'i ta kubce mini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi haka? Ko ka zauna da wani fasiki ne ya koya maka wani abu? Bayan an ce wala ya hillu lahu, baya halatta a gare shi. Ka karanta a littafin nan fa. Suhubatu fasikin, abota da fasiki. Wala mujalasatuhu, ko zama da shi. Ko ka samu wata ainihin mujalasa ne da shi. Har ya gurɓata maka wato ainihin tunani. Kake tsallake wato ainihin a cikin hamsu salawat. Kana tsallake wato ainihin ƙwaya ɗaya. Kai fa gwani ne fa na yin sallar azhar fa, la'asar, maghriba, isha'i. Ko a makaranta ba kana yi mana limanci ba, ina cewa shiga gaba. To amma an samu wato ainihin gurbi ba ka yin sallar asubahi.
Ban zauna da kowa ba sai dai ita wato ainihin matar da na aura.
Kana nufin cewa kenan idan azumi ya zo kenan ba kai bayan sallar asubahi. Kana can a kwance kana tumbayye tumbayye, ba abin da ya dame ka. Yanzu abin yayi haka, ka yi daidai. Addini baya son irin wannan wallahi. Wallahi da ba dan cewa kai ba ne, da wani ɗalibi na ne, ɗalibi na yi wannan ruwan tsumagiya zai sha. To yanzu tun da abin ya kasance haka ne, wannan daren a raya shi da nafiloli gaba ɗaya, ka ringa yi maratan maratan kenan har gari ya waye.
Bi ma'ana a kwana ana sallah.
To ayin baka yi haka ba, to kaga sai ka rama wato ainihin wancan sallah asubahi da ba a yi ba, sai ka ta rama ta, kuma ana ta yin nafila.
Insha Allah. Za a gwada haka insha Allah.
Sarmadan za ka ringa yin su.
Insha Allah, shehi za a yi ƙoƙari Allah yadda za a kiyaye faruwar wannan barna a nan gaba in Allah ya.
To abin da nake so ka fahimta kenan, qiyamul laili fa za a yi ko kuma yaya, ko ita ma za a manta?
Na'am. A'a, ita ma wato ainihin an sami mushkila, amma yau in Allah ya yarda za a dora. In Allah ya yarda za a yi ƙiyamun layli yau insha Allah tare da ita kanta wato ainihin ita amarya.
To alhamdulillah, man taba taba Allahu alaihi.
Insha Allah. Na'am.
Duk wanda wato ainihin ya tuba, to Allah ya karɓi tubansa.
Na'am. To alhamdulillah ala zalik. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka alheri.
Alhamdulillah. To masha Allah, masha Allah.
Na gode Maulana, insha Allah zan tafi zuwa ko da gobe in Allah ya yarda sai a dawo ci gaba da darasi.
To shikenan. Yawa. Eh, da Allah to a gaida mini Shehu Tumazi.
Insha Allah, insha Allah.
Yawa, a gaida shi. Eh, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Eh.
Assalamu alaikum. Insha Allah.
To ya kika ji komai?
Komai ta yi daɗi wallahi. Gaskiya ya yayi dacen amarya don kin iya girki ba ƙarya.
Kazar ma ta miki daɗi?
Wallahi ta dahu kuma ta soyu irin wacce nake so. Wallahi.
Doyar fa?
Doyan nan ai ta ji ƙwan nan.
Ƙwan ma ya soyu? Ya sha magi?
Wallahi ya soyu ya sha magi ya yi daɗi.
To ya kika ji zoɓo rodon?
Zoɓon ma ta fi man daɗi. Wallahi. Ta ji siga. Dan Allah. Tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Za ki gaya min?
Zan faɗa miki mana insha Allah.
Dan Allah ina ku haɗu da yayana?
So yake ki san inda muka haɗu?
Sosai ma. Dan saboda yaya ya haɗu da ke har kuka yi aure ba wanda ya sani ba wanda ya ba labari.
To, tunda na ga ke 'yar gari ce, zan faɗa miki. A TikTok muka haɗu da shi.
TikTok?
Eh mana.
Ustazu a TikTok?
To ai TikTok gidan kowa ne, babu wanda baya yi. Kowa za ka gan shi a TikTok.
Da shike, babanmu ta ki yadda a riƙe waya, shi yasa har yau irin wayannan intanet ɗin ba na shiga.
Kuma ga shi kin san sunansu.
Amma na san dai intanet ne, amma ai TikTok ban san shi ba.
Na ga alama.
Lalle.
Ba abin da za gaya mu ustaz. Domin ku Ummi ta gaya mu komai. Har taunan ma na ji suna yi. Ana karya ƙashi.
Ya Subhanallah.
Karɓa a kunne na.
Ya subhanallah. Ya ummata, bai kamata wato ainihin ki riƙa ɗaukan maganar wannan kunzugulin yar taki ba. Duk da cewa tana ainihin wato ƙanwata, kin san ta fa ta iya wato a haɗa gwamitse-gwamitse, ta har haɗa zantuttuka waɗanda suke ba na daidai ba. Da take maganar wato ainihin ana tumurmusa kaza, ai saboda ita ne haka. Babu shakka mun tauna kaza, mun ci abubuwa, kuma an samu ɗumanina tsakanina da Suwaiba. Amma abin da nake so ki fahimta ya umma, wato ko a lokutan baya manya-manyan dalilai da suka sanya na ji bana buƙatar na riƙa kawo kayan daɗi cikin gidan nan. Haka nake kawowa yarinyar nan ta kwashe ta kai wa samari, ko wato ainihin ta burge ƙawayenta. Idan ba zan manta ba, akwai lokacin da kika gaya mini na kawo kaji gidan nan guda 5, amma ƙarshe kika tsira da fuka-fuki. Ta yaya zan jure in kawo kaji 5 mahaifiyata ta tsira da fuka-fuki guda ɗaya? An kai ƙartin banza sun tumurmuce. Shi sa na gwammace gwara in tumfaya miki kuɗi a akawunt ɗinki, ki je ki sai abin da ranki yake da buƙata. Amma ba zan kawo saboda wannan yarinya Ummi ba. Yanzu ina Ummi take?
Can ka baro ta a gidan.
To alhamdulillah ala zalika, na ji daɗi da ya zama na ba mata nan za a yi wannan magana. Saboda haka gwara ko me zan baki, na baki ke ke amfana ba tare da wannan yarinya wato ainihin ta amfana da shi ba. Saboda ni na san wato ainihin kutun gwilar baƙin ciki da wannan yarinya ta guma mini. Kuma kawai na wayi gari sai na ga wato ainihin Ummi a gidana, ban san wani tudi wani gangare ta bi har ta gano gurin da nake ba. Ina cikin damuwa da tashin hankali. Shi sa nake so wato ainihin a yi mata hayaƙi irin da gafiya, lallai ta dawo gida, kar ta zauna mini a gida.
Kaje fa kan nemi aure ba tare da sani na ba, ba tare da sanin wannan abu ba. Mahaifinka ma bai san da maganar ba.
Ya umma, wannan aure na yi shi ne bisa sunna. Shi neman aure dama abin da aka yi umarni, wato bisa shabara da aka ba muminai, aka ce a ɓoye neman aure kuma a bayyana shi. Wannan dalili yasa na yi aure na wato ainihin na yi tuku-tuku, na yi duƙaƙe, na je na yi abina a sulale ba tare da an sani ba, amma fa mahaifina yana da labari.
Ok, mahaifin naka ya sani.
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan ba damuwa.
Ɓangaren ku ne, a yi haƙuri da abin da zan faɗa. Idan na faɗa mata suka ji wato ainihin za a riƙa yama ɗiɗi da ni, kuma ba na so a sani. Ni na san guma-guman baƙin ciki da na ƙumsa lokacin da bani da aure. Shi yasa na haƙura, ne wannan kwantan ɓauna, na yi wuf, na samo Suwaiba 'yar aljanna. Wato iya farin ciki da na samu a aurenta, na samu ɗumanina. Saboda me? Saboda na yi nisa da 'yar uwa Ummi. Ba na cikin tashin hankali da barazana. Da haka idan har na ganta ta matso kusa da ni, dole in shiga damuwa da tashin hankali. Na'am, an fahimce ni ai.
To, ikon Allah. Gaskiya ne. To,
Na ji daɗi da aka fahimce ni, kuma insha Allah wannan account naki zan tumfaya miki kuɗaɗe masu ɗan kauri. Ki samu alert sai ki biya buƙatu. Ita kuma a yi mini izini idan na je wato ainihin na hankaɗo ta dawo gida.
to, Allah ya albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Shikenan.
Insha Allah.
Allah ba ku zaman lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Idan ka je in bata ƙara su ka ce taho gida.
To insha Allah. Insha Allah.
Eh, ce taho gida.
Da na je zan balbalo ta.
Allah ya albarka.
To Allah ya saka da to shikenan insha Allah zan ƙarasa.
Sannu.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
To amma alaikum salam.
Masha Allah.
A sauka lafiya.
Allah ya amince.
A gaishe su.
Masha Allah.
Zero.
Ya aka Dino?
Ban taɓa ganin ka a cikin damuwa haka ba.
Ai dole ne ka ganni a cikin damuwa.
Menene ke faruwa?
Kawai in taso da yarinya mu gina soyayya mai nisa mai zurfi a soyayya. Kawai wani ya zo kawai ya wub da ita.
To, ka san yanzu rayuwar ta canza ne. Yanzu 'yan mata sun daina rakiyar samari. Kawai yanzu mijin aure suke nema. Kuma abin takaicin ma, wai ustaz ɗin nan shine ya yi ma wub da ita.
Wani ustaz ɗin?
Ustaz Desile.
Oh, haka aka yi? To lalle kwa zai san cewar ya yi min. Dan sai ne masa abin da zan bar shi da tabo a cikin zuciyarsa. Sai ne masa zero wallahi, sai ne masa mai sunana. Har ya sake aure min yani da nake so.
To ta ya kenan?
Dakata mana. Ustaz fa kace.
Ustaz fa.
Au shi wannan duk wannan kallon da yake mana. To ga yin tona idansa. Bai san waye aura ba ne?
Yana sane.
Mu ya mai da mu yan iska kenan. Ya ga mun wannan kallon shine ya je ɗauke ta. Gayan nan akwai abin da yake nufi, akwai wani boyayyen al'amari. Amma ku zan maganin sa. Wallahi sai ne masa zero. Ba dai ni yau ba. Wallahi sai ne mai suna na zero. Kai ka sani ai.
A.
Make shi. Kawai dai bari. Ni na san abin da zan yi wa gayan nan. Yadda ya min sai ne masa. Ba dai ni ya taba ba. Ni ne fa zero to.
Yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaushe ka dawo gidan nan?
Yar uwa na dawo. Na zabura na shiga ko ina da ina ban ganki ba. Na ce to duk yanda aka yi wato ainihin ana cikin madafa ana mai shirye-shirye.
To amma na yi mamakin dawowar ka gidan nan da wuri.
Ƙwarai kuwa, ai dole in dawo. Kuma ban ga motsin ita ma Ummi ba, yaya ake ciki?
Ummi ta tafi.
To alhamdulillah ala zalika, masha Allah.
A'a. To alhamdulillah, amma ba za ta dawo dan ta ce ta ga guri kayan ta ta kwasowa.
Kamar yaya kaya za ta kwaso? Ta dawo nan gidan?
Eh.
Ta yi me?
Ta dawo da zama gaba ke ɗaya.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ke kika wato ainihin ba ta goyon baya ta dawo?
A'a, ni ma fa ba a san raina ba. Mu je ciki sai na faɗa maka duk yanda aka yi.
Akwai mishkila katir kuma dole wato ainihin ne maganin wannan matsalar ba zai yiwu ba.
‘Yan mata, ya haka a cikin wannan ranar haka kike tafiya, ina za ki je haka?
Ina neman hanyar da zai fitar da ni titi inda zan je in hau motar Dausayi.
Dausayi? Ai ku Dausayi yana da sarƙaƙiya don duk kwatancen da zan miki ba ki gane ba. Abu mafi sauƙi ki hau mashin ɗin nan mu samu mu bi yadda zan je in kai ki.
To ai ni ban iya hawa mashin ɗin ba.
Ai mai sauƙi ne. Ai kyakkyawar mace kamar ki bai kamata kina tafiya rana tana dukan ki haka ba. Kamata ya ki hau mashin ɗin nan ko tura ki ne zan in kin ce ba ki son ki hau ɗin zan tura ki har bakin titi.
To ni to mu gwada dai bari in gwada in ga.
Zan nuna miki yadda za ki hau har ki abin nan bari ki gani. Kawai dai ba na son ga kina shan wahala.
To ba sai an yi haka ba.
Za ki hau?
To ka koya min.
Kin ga yanzu a misali in kin ga dama kina gani za ki irin wannan zaman naku haka. A na gefe.
Ai haka zan faɗi.
To ai ku ne yan gayuwan lokacin ai. So in kuma kin ga dama yanzu haka kin ga ga abin takawa nan nan ma gashi. Idan kika haka da kafa kika crossing wa ki haka kin zauna kawai sai in ja mu tafi.
Wato ainihin na sami damuwa matuƙa sakamakon wannan labari da ya zo mini. Na san ko da wani lokaci za ta iya dawowa kuma na san me na tarar a gida. Amma Babban abin da ya fi tayar mini da hankali shine yanda nake wato ainihin yin hasara a waɗannan kwanaki. Nake asara wato ainihin ta rashin samun sallah a jam'i. Akwai bambancin lada tsakanin sallar jam'i da kuma sallah ta mutum ɗaya. Domin da aka duba da irin inda Allah subhanahu wata'ala ya maganganu akan sallah, ana yin umarni na yin sallah inda ake nuna cewa wato ainihin ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Bi ma'ana mu maza ana nuna mana cewa fa sallan nan fa ta jam'i ita ce mafi a'ala, sai ya zama wato ainihin darura ƙaƙƙarfa sannan za a baka dama kai sallah kai kaɗai. To wannan asarori suna damuna matuƙa da gaske. To amma duk da haka bata ɓaci ba. Abin da za a yi ya Suwaiba, ina so za ki tashi mu ta runtuma nafila ni da ke har sai na ji cewa a raina na gamsu cewa insha Allah akwai ladaddaki masu tarin yawa. Ni sallan nan da ikhlasi domin na samu na cike gibi wannan asara da nake yi.
Ai ka ce ba a yin nafila idan ana bin ka farilla.
Ba haka nake nufi ba. Ni na riga na yi sallah ai ta farilla, kuma nafila zan yi yanzu domin na ƙara samun wani lada ziyada akan wato ainihin abin da na rasa na sallar jami'i. Shine buƙata ta, abin da nake nufi kenan.
To an yi tun da ta zo gidan nan. Ban yi azahar ba, ban yi la'asar ba, bari magariba.
Kina nufin kenan ke wato baki ma yi sallar farilla ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a ce al'umma ta sami kanta a cikin wannan lamari a cikin gidana? Tariku salati a gidana? Ki riƙa tattara to ainihin salloli gabarin aikata su a lokacin da ya kamata a yi su. Akwai mishkila kafir, ba kuma zan lamunta ba.
Dama haka kake da fushi?
Haka nake. Wato ainihin idan kaga ana zaune lafiya da ni to an bi Allah. Dukkanin mutumin da ya saba Allah subhanahu wataala kowa ya shi zan yi jihadi akan sa, Allahu akbar. Kuma zan fara daga cikin gidana, ba zan jure ba.
To ka yi haƙuri dan Allah, ba zan sake ba. Bari na tashi na je na yi alwala.
Ajiya ya wallahi sallah. Subhanallah. Tariku salati a gidana? Ina yi mutane wa'azi, ina gaya musu gaskiya, kuma sai a riƙa wato ainihin tattara salloli a cikin gidana ba za a yi su akan lokacinsu ba. Ina amfanin sallah a yi ta ba akan lokacinta ba? Ba fa dole ne Allah ya karɓa ba. Akwai gyara matlaqan. Ya Suwaiba, na yi matuƙar jin daɗi da na ganki kina ta zabga sallah, bi ma'ana ana yin sallar nafila. To sai dai gyara ɗaya, na yi tsammanin cewa sallar walha kike yi, saboda ita sallar wadduha lokacin ta yanzu ya riga ya huce, rana ta yi fatsar-fatsar, ta yi zawali. Yanzu abin da ya rage kawai muna jira ne lokacin sallar azhar ya shiga, bi ma'ana sai a yi nafila kafin a shiga wato ainihin sallar azhar ɗin. Amma dai na ji daɗi da aka fara kwatantawa. Sallar wadduha tana da fadala matuƙa.
Ba sallar walha ne ba.
Wace sallah ce kike kuma ba sallar wadduha ba yanzu a wannan lokaci?
Sallar asuba ce da ban yi ba shine na yi ta yanzu.
Eh? Sallar asuba? Ya haka? Sallar asuba a gidan ustazu da rana fatsar-fatsar. Baiwar Allah, na fata ki fa, na tafi masallaci, na ce ki tashi wato ainihin ki sallar asubahi a gida saboda fadala Da take cikin sallar matar aure a ɗakin mijinta, ni kuma na tafi masallaci kuma baki ba? Wani dalili ya hana kin sallah?
Ba kai ne ka dinga tashin mu cikin dare muna salloli ba, ni kuma kana fita kawai bacci ya ɗauke ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gidan ustaz kuma ai sallar asubahi da rana fatsar fatsar, ba da asuba ba, ba da duku duku ba. To a gaskiya akwai matsala, kina da matsala kadir kuma da sake. Zan yi hukunci mai tsanani a cikin gidan nan. Bari in dawo. Akwai miskila katir a tare, kina da matsala.
A'a. Kai dama wannan mutumin haka yake? To gaskiya zai gani ma asalin kalata wallahi.
Masha Allah. Kai.
Na gode fa.
A haba, ai a soyayya babu godiya. Amma gidan ba wahala gani.
Eh wallahi. Wallahi lokaci ɗaya sai na ji na kama da son ka.
Ai daga ni ne ai. Ai ni haka a jinina ne. In dai mutum zai za mu haɗu da shi mu fara mu'amala, to yanzu kawai zai ji ya fara soyayya. Wannan ai daga ni ne ai.
To, yanzu bari in shiga in ɗan wasa ruwa sai in samu in ci abinci. Sai in kira ka sai ka dawo ko?
Kar ki damu. Ni yanzu in kika ce in fita in dawo ma zan dawo. Minti 5 zan dawo.
A'a, minti 5? Ha, mu bar shi irin nan da minti 10 ko 15 haka.
Kina mamaki ne wai in je in daɗin a minti 5?
Ba wai ina mamaki ba ne.
To ai ko zan baki mamaki.
Ah, to shikenan kawai mu bar shi dai nan da minti 10 ko 15. In na gama abin da nake yi zan kira ka sai ka dawo sai mu zo mu yi fira.
Ni dai daga ke ne. Na gaya miki yanzu kika ce fita da ma dawa zan. Ni ban da wani matsala. Da haka kuma zan baki mamaki. Nan da yadda kika faɗa lokacin da kika faɗa za ki ga na dawo.
Allah ko?
Sosai ma.
To shikenan ba matsala. Bye bye.
To sai na dawo.
So sai mun waya. Bye bye.
Ya haka? Wato ainihin kika dawo kuma kika taho mini da wani ƙato. Ya shigo mini gida kina masa haka haka. Wani irin iskanci ne wannan kuma? Tambayar ki nake, wani ƙato ne wannan kika shigo mini da shi gida? Ina magana kina ƙi filfila mini ido. Ya haka? Gafara, ba ki gaya mini ba? Haka gurin nan. Kaga almiri kamar aljani daga fita wakil na neme ka na rasa sama ko ƙasa gabas da yamma kudu da arewa duka wato ainihin ban ganka ba a uzunaini na. To hada mishkil kathir kuma zan yi maganin wannan matsalar. Ba dai kin dawo ba? To sai kin gwammace baki dawo gidana ba a yau.
Ke baki iya karɓan baki ba ne? Mijin ke son bakin ciki ke ki zo nan kin wani siya min zangan gangan. Yunwa nake ji, shiga ki je ki dafa min abinci.
Ko ke asuwa kare da gudun layya.
A matsayina na kanwar mai gidan nan wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya.
To ai kwa biki isa ba, saboda ba zuwa na in dafa wata katuwa ko ƙato abinci ba. In kina ji ke kanwar mai gidan nan ce ki tashi da kanki ki je ki yi abinci.
Ke? Wace katuwa?
Ke mana.
Wallahi ni ba katuwa ba ne. Ta zan zo gidan nan ki ce ni katuwa? Wallahi ki sai dai ke ce katuwa. Ki sai ki ce min ni katuwa.
Shashashe banza shashashe kofi.
Kyawun zo ki ce ni da gidan ki ce min wai katuwa? Ga ki katuwa.
Ba fa zuwa kika yi wato ainihin ki zaman rashada a cikin gidan nan ba.
Sai kin tattara ina ki ina ki kin koma gida. Ba za ki riƙa kawo mini ɗan iska kina kawo min tubararrun mutane irin ki cikin gidan nan ba. A yan fahimta?
Yaya, kaman yaya ba zan zauna a gidan nan ba. Ka yanzu ka matarka ta gama cin mutunci, kai ma ka zo kana ci min mutunci. Wannan wani kan mutum ya zo gidan yayan shi a ci mai mutunci. Har wata cewa ta ita ba za ta dafa wa katuwa ko ƙato abinci a gidan nan ba.
Ke ce ƙatuwa ko a'a ni ne ƙato?
To haka matarka ta ce cewa ta ita ba ta zo gidan nan don ta dafa wa ƙato ko ƙatuwa abinci ba.
Ta ce mini ƙato a gidana?
Ai wannan kaɗai ya isa rashin mutunci da tozarci.
Ina zuwa. A jira ni.
Kuma wallahi Umma sai ta ji wannan labarin. Haka kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.
Kamar ya amin. Ba haka tarbiyya ta addinin musulunci ta zo da ita ba. In aka ce da kai assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. In aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma wato ainihin miki mai dungurungum, na ce da ke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gaba ɗaya sai ki ce mini kawai amin gatsal ta isa.
Gaskiya ni ba zan jura ba, ni na gaji gaskiya. Wallahi ba zai yiwu ba. Ka fita ka ci min mutunci sannan ƙanwarka ita ma ta zo ta ci min. Wallahi ba zan iya wannan abun ba.
Suwaiba, dama haka kike? Na yi tsammanin cewa kina cikin tashin hankali sakamakon gundume mai laifin da kika aikata, amma wato ainihin bakinki bai mutu ba. Yanzu ma wato ƙoƙari kike gaya mini cewa ke ce ba kyauta miki ba ko? Ita ta munana mini. Ke ma na shigo kin kuma wato ainihin kufular da ni. Me kuke nufi da ni? To shikenan, a jira ni. A jira ni.
Ai wallahi kaɗan ka gani.
Hello Umma. Wallahi tallahi Umma dole ki karɓan min ƴanci. Yaya ya wulakanta ni, matarsa ta wulakanta ni, wai wallahi sai na bar masa gida. Kin ga cin mutunci da wulakancin da suka mun. Sai wulakanci da tozarci, wallahi Umma ni ba zan yadda ba. Yanzu kin ga yayi daidai. Ga to gashi.
Da wa zan yi magana?
Umma ce ke magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Umma. A'a Umma ki fahimce ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ainihin baki da mutunci. Wato kin zo gidana ne kenan ki tarwatsa mini al'amura? Kina nema ki wargaje mini hadda? Ke da ita gaba ɗaya wato ainihin rana zafi inuwa ƙuna? To da sake zan kuma yi hukunci mai tsauri, za ki ga abin da zai biyo baya. Ina ji kamar wato ainihin da muke mahangurɓa. To matsala guda nake gudu, kada na wargaje ki na koma ni kuma wato ainihin Umma ni ma ta wargaje ni, ta kwashe mini albarka. Ba don haka ba, da kin ga abin da zai biyo baya. Mara mutunci.
Zama da ni dole, ka baiwan kanka bari bakin cikin mai toshe. Wallahi dole ko ka ki ko ka so.
Ba kowane yaro a kusa ma ba zan za ta sha mamaki ana ce mata yanzu zan dawo kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, ya Ustaz.
Barka dai.
Yawa barka dai Ustaz.
Ban fahimce ka ba fa. Kamar yaya wato ainihin zaka shigo mini gida babu izini na, kawai na ganka wato ainihin san gangam.
A gurin Ummi na zo.
Kai waye kenan kai?
Wai Ustaz wai ba gane ni ba ne?
Ban gane ka ba.
Zero ne fa.
Zero?
Eh ni ne.
Bi ma'ana sifili.
Eh da yake.
To idan 100 ne kai, ko a'a kai ne 1000, babu ruwana, kar ka ƙara shigo mini gida. Ka ganka fa?
Ka zo mini wato ainihin a tsutsuke. Duba fa ka ganka fa a tsutsuke. Kuma wato ainihin gida na ka zo babu izini na.
Wurin Ummi fa na zo fa. Ta san da zuwa na. Ka tambaye ta man dan ka je ka tambaye ta ko.
Wace ce?
Ummi kanwarka fa.
Ta ce maka nan gidan ubanta ne?
To amma ai babban wa ai uba. Kuma
Wato ainihin kana nufin kai ne za ka yi mini nasiha, ka yi mini wa'azu.
A ba wai maganar nasiha ba ne.
Ban san daidai ba, kai ne ka sani kenan.
Ko kuka sani ba, ko kuke faɗa ba?
To ka fita ka bar mini gida kafin wato ainihin ne maka yi huhu ɓarawo.
Subhanallahi.
Bare kuwa.
Allah ya baka haƙuri. Zan fita in ban maka gida. Amma dai ai ba zama zaka yi ta a gidan nan ba, dole zaka sallame abin nan.
Yi huhu ga ɓarawo.
A'a subhanallah. Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri.
Na fa gaya maka fa. Ka ga tuburarre ka zo mini gida babu izini, kuma wato ainihin har ka sami ƙarfin gwiwa ka riƙa gargaya mini maganganu. Wato daga dukkan alamu wannan yarinya tana buƙatar ta wato ainihin ta farfasa mini zuciya. To ya kamata Umma ta san haka. Kina zo mini da ƙarti kala-kala. Kin zo mini da wani mintuna 10, 15, minti 5, wani ya sake zuwa. To ba zan jure ba. Allahu Akbar.
Eh wallahi. To a wai Umma baki san me ba. Baƙin ciki take kar in zauna in ci dolar da take ci.
Allah ko? Da kyau. Yawwa. Wai gaya mai ɗan jakar uban nan.
Wallahi yaya ya zaɓen tumun dare duk yacce aka yi 'yar talakawa ce. Ba ta fa son wani ya zo ya ci daɗi kamar yadda take ci.
Ai bari ki ji Ummi. Duk mutumin da ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to wallahi nasa ko zafi ba zai yi ba.
Wallahi baki ga yanzu jikinta ta sake wani haske ba?
Eh?
Ke Umma bari kawai. Ina gaya miki zama da yaya dole ta isa ta raba 'yan uwa. Ai Umma ke ma kin san baran taɓa bari hakan ya faru ba.
Ba ko bari zai same ni ai in jakar uba. Ha.
To mata ina ƙaunar ki. To shikenan duk abin da ake ciki zan sanar da ke. To sai an jima.
Ustaz, shi tuwo tuwo ne, ba a sanja mai suna sai dai in a sake masa miya. Kuma hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke shi ka yarba.
Ya ummata, abin da nake so ki fahimta, ita fa babban wato ainihin ummul aba'isin abin da yasa nake samun mishkila da ita wato ainihin wannan kanwata Ummi. Tara mini ƙarti da take yi, ƙartin banza marasa amfani, marasa tarbiyya. Wato ainihin ta jajibo wannan, ta cakumo wannan, ta daƙumo mini wancan. Su zo su riƙa yin wasu abubuwa wanda wato ainihin hankali ba zai ɗauka ba. Shi yasa wato ainihin ba na buƙatar na ga na haɗa inuwa guda ɗaya da ita, duk da kasancewarta wato ainihin ƙanwata. An fahimce ni.
Shi fa an ce babban wa magajin uba ne. Me zai hana ka kasa, ka tsare, ka sa mata ido ga su waye suke zuwa gurinta? A cikinsu ka tantance na kirki ka bata, sai ka sake ta ka saka ka. Ni fa ina cikin gida fa a zaune. Kafin ga abu ɗaya ka gani fa sau 10.
Insha Allah idan na fahimce ki Umma, kina da buƙatar ni ne zan tantance mata wato ainihin waɗanda za su aure ta?
Ƙwarai kuwa.
To insha Allah kuwa wato ainihin za su ji tantancewa ta haƙiƙa. Domin kuwa zan nemo mata wato ainihin mutanen da na san cewa akwai tarbiyya ta ratsa su, suna da addini, sai na tabbatar mutum wato ainihin yana da saukakken Alƙur'ani aƙalla sauka kimanin guda 10. Wato ainihin ya biya, ya yi hadda, ya rubuta, na tabbatar da haka. Aƙalla ya haddace hadisai aƙalla kimanin guda 2000 insha Allah, yana kuma wato ainihin amfani da su. Ina nufin ta samu wanda zai sauke mata waɗannan almutsutsai da suke kanta.
Domin wannan yarinya Ummi, matuƙar aka ba ta dama ta nemo wato ainihin wanda zai aure ta, to za ta tattaro mana dangin dujel, wato ainihin dangin su Michael Jackson. Sai dai ta tsalle, ka ga yaro tun daga cikin uwa tasa, ka ji an ce yaro wato ainihin yana rawa, yana kiɗa, ka ji uwa tana cewa tana jin mutsu-mutsu. To uwarsa ta sha kiɗa, ta sha kiɗa ta more, dole wato ainihin ɗanta ya yi dansin a cikinta. Ana samun waɗannan mishkiloli. To ina da buƙatar na samo mata wanda wato ainihin ya haddace Alƙur'ani zai riƙa yi mata tulawa. A sami wanda wato ainihin za a sami awa 24 ana zabga karatun Alƙur'ani a gidanta. Insha Allah in na samu mata wannan to na samu ɗumanina. Kowa sai ya huta.
To yanzu irin wannan magana da kafa faɗa, kana ganin kowa mai ilimi ne kamar naka?
Wato ainihin umma, yawo da muka yi na musaffa, mun san mutanen da suke da wato ainihin tulawa wanda idan suka riƙa taƙara sai a samu awa 24 ba tare da sun gajiya ba. Akwai wanda zai sauke Alƙur'ani wato ainihin bai haɗi yawo sau 6 ba. An fahimce ni? To irin su wato ainihin ya kamata a kawo Ummi su riƙa zabga mata karatu har sai ta zama wato ainihin aƙila, ta fahimci rayuwa. Insha Allah.
Allah isa. Allah ka tabbatar da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Ubangiji Allah ya muku albarka. Ba da sa'a.
Amin, amin ya Allah.
Da kai da ita gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
To masha Allah zan lallaba.
To shikenan.
To assalamu alaikum.
Amin wa To a sauka lafiya.
To masha Allah. Masha Allah.
Allah kiyaye.
Amin ya rabbal alamin.
Allah kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah.
Kai haka ba zai yiwu ba. Ɗora daga nan. To, bismillah. Za mu fara sana'a, nan ba za mu zauna ɓacin rai ya biya ishe mu a cikin zuciya ba, dole mu sa kanmu nishaɗi. Assalamu alaikum masoyana. Za ku ji ni shiru kwana biyu. Na ɗan shiga wani abin ne, amma yanzu a'a, ya haka? Bari in canza. Yauwa. Assalamu alaikum masoyana. Kar ku ji ni kwana biyu na yi shiru, sakamakon wasu ɗan dalilai ne ya saka ni na shiga busy. Amma yanzu na dawo kuma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kai? Lallai ma yarinyar nan. To wai yaushe ma ta shigo ban sani ba. Lallai za mu ɗora ƙafar zani da ke wallahi. Bari maza in kashe kar a gani.
Alaikum salam.
Har ka ƙara soke da.
Ya mana.
Ya na gani ka ɓata lokaci.
Wa, ai lokacin da muka yi da ke ko sakan ɗaya ban ƙara ba. Ina cikin gidan nan. Wannan yayin naki Ustaz ɗin nan. Wallahi shi ya zo ya mun kora, ya mun kora kare in gaya miki. Har ihu fa ya ce zai mun fa.
Hai, yaya? Rabu da shi dan Allah, shi fa ya fi son ya ga mutum Ustaz irin shi yayi rawani irin shi, ya zo yana wani shashshaƙi murya irin shi, shi fa baya son ya ga harkar gayu, harkar wanka.
Kin ga manta da shi. Shi ma Ustaz ɗin wani kare ne ba bara ba. Allah ne kaɗai ya san abin da yake idan ya fita waje. Manta da maganar wannan ustazan. Wannan ustazan sun fi fitina an gaya miki.
Allah ko?
Ha, Allah. Ai ba zai yi kowa ya zama shi ba. Yadda nake ɗin nan haka zan ci gaba. In ba nan hakan ya za a ki gani ki faɗa da ni.
Kuma fa haka ne.
Wa zai yi soyayya da irin wayannan? Ai sai da lura ai. Yanzu ba ma wannan ba. Yanzu akwai abin da na zo da shi. Akwai wani fati. Fati ne an haɗa shi gayu abokaina. Kawai na ce masa zan gabatar masu da yarinyar da na samo zazzafa mai kyau.
Dan Allah ne.
Kina ji na yanzu so nake ki shiga mai kyau, ki ɗame jikinki, ki matse.
To, so kake in tsuke kenan.
Kin gane yadda ko ina shaf ɗinki zai fito, yadda in naje kawai dai su ta kallon ki amma ba yadda za su yi da ke. Kina gefe na.
Ai ka san ni ina son harkar gayu nan, ina son harkar shoshale wannan, harkar hutun nan. Ai ko ai shine rayuwa.
Ai in dai kina tare da ni kin dinga samun irin waɗannan abubuwan kenan. Kin gane ko ba ki da matsala fati ai mu ai kullum a cikin yin sa muke ai. Yanzu ba wannan matsalar ba. Kin san aina gizo yake sakar? Wannan yayan naki Ustaz ɗin nan ban sani ba ma ko yana ciki. Wannan yayan naki ya zaki da shi? Ya za a yi ki fito mu fita bai sani ba ya ban mu harkan mu.
Wato Fati, to.
To alhamdulillahi ala zalika. Ina jin dukkanin wato ainihin abin da kuke faɗa cikin uzunaini na. Ka zo wato bana nan, ka yi duƙaƙe. Ka zo kana hure wato ainihin ƙanwata za ka zabire ta, ka tafi da ita gurin fati. To abin da nake so da kai, da ka zo gidan nan sautin me ka ji, karatu ko kome? Yara na karatu. Kai kuma wato ainihin kana so ka tafi da ƙanwata. Ka je ka buga mata ganguna aka, ka sake firgita mini ita, ka hautsina ta. A bar gani na haka, bar ganinka haka a tuntume. Ƙarfi gare ni, kaman talauci. Ka san Hakilis? To Hakilis sarkin ƙarfi haka nake komawa. Ka fita ka bar mini gida, ko kuwa wato ainihin na wulwula ka sama'u. Ka tafi ka faɗo magashiyan, ma'ana a sume. Daga nan ka ga wato ainihin sai a zabire ka zuwa al-mustashfa, ina nufin asibiti. Daga nan idan ka farfaɗo, za ka gane bambanci tsakanin taliban da kuma taliban ban. Kaga daga nan sai ka zama wato ainihin aƙili ka gane. Don haka a fita a bar mini gida.
Ba za a yi haka ba, na fahimce ka.
Don haka fita.
Allah ya baka haƙuri.
Fita.
Kin gane za mu yi waya.
Ke kuma yanzu wato ainihin zan yi alkurra da ke.
Abokina, ya aka yi ka bari haka ya faru?
Kai ka ga yadda Ustaz ɗin nan ya ɗau zafi kuwa? Ka ga yadda ya ɗau zafi ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba in gaya wa mutumin nan. Ka ga yadda yan fata-fata ya kore ni kuwa?
To gaskiya dai ya kamata a ce yarinyar nan kada ka batta. Saboda kaga dai yanda ya ɗauke ma budurwa, bai kamata a ce ka raba da ƙanwan nan tasa ba fa.
Kai ba fa ga yarinyar nan ba fa. Da ka ga yarinyar nan ma sai ka fi ma tunzura ni ma, saboda yarinyar fa hannuna ce ba. Yarinya ce fitacciya na gaya ma, mai zafi irin hannuna na gaya ma. Amma gayan nan kawai bai bari ma mun fara wani abin nan ba, kawai ya zo ya ɗaga min hankali ya kore ni.
Allah! Ku ɗan nuna min hotonta mana in gani.
Wallahi. Kai wai kai ina ma ya bani dama ma har na zauna ma a gidan ma har muka ma fahimci juna da yarinya dan mun tsaya ba kawai sai ya zo ba. Gaba ɗaya fa bai ba mu dama mun yi wani abu ba, mu yi wani ɗan abin da za mu fahimci juna ba, amma ai sai na koma gidan nan.
Kana nufin komawa za ka yi kuma?
Kai to me za a fasa? Mutuwa ko hisabi? Ai sai na samu na kutsa gidan nan. Kai ni bari in gaya ma fa, ni burina fa in kutsa cikin gidan nan fa, in shiga in je in ido huɗu da wannan masu tashi, in ji ma wai me dalilin da ya sa ma ta auri wannan Ustaz. Kai.
Gaskiya ne. Na san za ka iya, sai dai in ma fatan alkhairi.
Kai ina ma an ga Ustaz ɗin nan a gidan giya ko in gan shi a wajen casu. Ko in gan shi a club.
Subhanallah.
Billahi lazi na kwarfe shi in ji me dalilin da ya kashi ma irin wannan gurin holewar, tunda mu ya hana mu abin nan.
Subhanallah, me zai kai Ustaz gidan giya ko gidan fati? Dan Allah ka daina faɗa.
Kai kai wai kai baka san irin wannan ustazan ba ne? Duk wannan inda suke duk fa suna yi ne fa kawai ba, amma in kai to a can club din mun je duk ba ganin su, duk ba su ne mun je club ba. Kana ganin sa ga yana ai.
A ummi, bari in gaya miki. Ni fa da kike gani na fa ba wai wato ainihin ba wai kanan wallasa ba ne ni. Bar ganin ki kina mace, yanda zan wulwula shi sama'u, haka zan wulwula ki in buga ki da ƙasa, ko da zaki kareraye bayan da damuwa, tarbiyya nake baki. Ba zai yiwu ba fa ki riƙa kawo mini ƴan iska, kina kawo mini ƙartin banza suna zo mini gida. Kina wato ainihin kalmashe musu murya, kina gaya musu wai kina son wani. To da na yi alkurra da ke a gabansa, in na yi ball da ke, sai kin fita daga cikin gidan nan. Ki zo ki riƙa mini taɓara a gida, to ba zai yiwu ba. Ba zan zauna da taɓararriya a cikin gidana ba. Kin sami goyon baya ne saboda kin ga Umma tana bayan ki. Shi sai ki mai abin da kika ga dama.
Yaya taɓara? Waya wai ni kan kullum da kake cewa ina taɓara bayan ga taɓararriya ka auro ka ajiye wacce take TikTok take chatting da maza?
Kar ki gaya mini ba sukari. Kar ki gaya mini ba sukari. Kina nufin matata ce taɓararriya?
Ƙwarai ma kuwa.
Matar tawa? Kuma wato al'amarin naki ya koma har da ƙazafi da ƙage?
Yaya ka je ka bincike wayarta.
Idan na bincika ban samu abin da wato ainihin kike mata ƙazafi da shi ba fa, me kike so na miki?
Yaya duk abin da za ka min ka min. In ka ga dama ka sani a cikin turmi ka ɗauka taɓarya ka bugan. Wallahi tana chatting da samari a WhatsApp. Ni ka kama kullum ni ce taɓararriya, kullum ni taɓararriya. Ba wata kalmar da kake jefata da shi sai taɓararriya. Bayan ga ta nan tana nan kai kana ce ka auro hafizar Kur'ani tana nan tana chatting da katti.
To ko yau za ki ga yadda ake dakan sakwara Domin na iya. In daka ki, in kirɓa ki.
Ka zo nan ka sa ni gaba ka hana ni sakat a rayuwa. Haba.
Ke a jira ni.
Zama lalle har da kitso. Zama lalle har da kitso duk domin ka gani. Ba ɗaurin ɗankwali ina son ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Limaza?
Me ya shigo da kai kuma ba kai ne ka ce in za a shigo guri a dinga yin sallama ba?
Na'am, wato ainihin wannan kuma me kike kenan?
Komai da lokacinsa.
Ke? Wato ainihin abin da ake gaya mini gaskiya ne kenan ko?
Me ake faɗa maka?
Gashi kuwa? Kin ci gaba da wato ainihin TikTok?
A'a, ni ba TikTok nake yi ba.
Dole mu zauna da ke wato ainihin mu tattauna. Bari ki gani.
Ni fa na faɗa ma ba TikTok nake ba, abu nake ɗan gwadawa.
Mu zauna, mu zauna, mu zauna, mu zauna. Ki mini bayani da babban baki. Abin da fa nake so da ke fa, ki buɗe baki, ki mini bayani warihan. In fahimci fa abin da fa kike yi fa. Na fa gani fa da idanuwa na fa, da uzunaini na sun shaida mini. Ki gaya mini gaskiya. Na'am.
Na faɗa maka ni babu abin da nake. Kawai ƴan hotuna na ne idan na ga dama nake ɗan yi haka in gyaggyara in ajiye saboda in dinga ɗauke wa kaina nishaɗi. Saboda
Na fa ce fa a gaya mini gaskiya fa. A fa gaya mini gaskiya fa. Kar fa ki mini gangan fa miki ganganci fa.
iya abin da na faɗa ma shine gaskiya gaskiya. Ina yi ne kawai saboda nishaɗi, saboda kun sa na ɓacin rai kai da ƙanwarka. Shi yasa nake saboda in ɗauke wa kaina wannan ɓacin rai da damuwa.
Kenan wato ainihin kina so ki ce da ni iya ke kaɗai wato wannan al'amari ya fita, ke kaɗai kike gani, duniya bata gan shi ba.
Ba wanda yake gani, ni kawai hotuna ne fa, ba fa wani abu ba ne ba fa.
Wato ina tunowa ne wato ainihin da tarbiyya ta addinin musulunci da aka ce wala tajassasu. Wato ainihin kada ku tsananta a bincike. Bi ma'ana wannan wani al'amari ne amma fa zuciyata tana mini waswasi, tana haka tana haka, tana kaiwa tana komowa fa. A fa fahimtar da ni fa.
Ni na gama. Ni fa iya abin da na faɗa ma shine gaskiya kawai.
To kuma wannan zumbura mini bakin da ake na menene? A saki bakin mana. Ina mijinki kina wato ainihin zumbura mini baki? Kuma ina tambaya? Ha? Shikenan. A jira ni.
Bari na buɗe live.
Hello? Umma? Ai in jin gaya miki yau gidan nan kaman za a juya shi. Suna nan suna ta faɗa kaman da ya su cinye kansu. Wallahi, ai ya gano cewa ba mutum ya arziki ba ce. Ha, ni kuma ai tun da ta taɓa ni wallahi sai ta gane cewa ba ta da wayo. Ha, suna nan suna ta yi fa Umma, kin ga faɗan da suke ta yi? Ai Umma karki damu wallahi tun da na zo gidan nan sai ta tafi ta bar gidan nan. Haka kawai. Yarinyar nan fa daga kin ganta kin san cewa ba mutum ya arziki ba ce. To shikenan Umma. To. To, bari yanzu in je in ƙara san jiyo me ke faruwa. To, za mu yi waya. To.
Ni fa gaskiya na gaji da wannan tuhume-tuhumen naka. Yau ka ce na yi kaza, gobe ka ce na yi kaza, ka bari ka kama ni mana dumu-dumu.
Kaga Ja'ira? Kina nufin ban kama ki dumu-dumu ba? In ganki kina wato ainihin chatting, kina TikTok, ki ce da ni ban kama ki ba?
Kai ma na ga a TikTok ɗin muka haɗu da kai.
To idan a TikTok muka haɗu da ke, na ji na yadda a TikTok muka haɗu da ke, amma ba mu yi da ke cewar wato ainihin zaki daina ba? Na je.
Dama kana TikTok?
Yi mini shiru, an lillah. Baki a ciki. Wato ainihin na shiga TikTok ne bisa darura. Ba wai na shiga ba ne dan saboda in yi tabara. Kar ki ɗauka cewa na je ne na kalli wato ainihin raye-raye da kiɗe-kiɗe da sauran al'amura waɗanda ba su dace ba. Kuma a lokacin da na haɗu da ita, kullum zan ganki wato ainihin kina karanta Alƙur'ani, kina karanta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga waƙoƙi na yabo kullum zan ganki a bulbulelen hijabi.
Su suka ja ni.
To waye bai san mamin nake yi ba?
Mami?
To ai dama ke kan sai dai mamin.
Ban ce ki shiru ba. Ummi, a shiga ɗaki, ɗakin da na tanadar miki shiga ki zauna a ciki. Baki a cikin maganan nan. Ki bar mu tattauna da ita.
Ku je ku ƙara to.
Ke, karfa ki mini kallon dan banza fa, ba faɗin iska ba ne ni. TikTok da nake yi bisa darura nake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ainihin an mini burin-burin, an lulluɓe mini kura wato ainihin da fatar akuya. In ganki kina karanta baƙara, wata ran sai na ganki wato ainihin kin shiga hadisai na Maliku, wata ran in ganki da abubuwa kala-kala. Amma yanzu gashi daga alamtar kaifa zuwa nasi ya gagara. Akwai mishkila katir. Dole ne wato ainihin na ziyarci Maulana Shehu Tumazi sai ya bani kariya. Allahu Akbar. Sai ba zai yi ba fa.
في كل سنة وشهر وجمعة ويوم وليلة وساعة من الساعة وشم ونفاس وطرفة ولمحة من العباد إلا آبادي وعباد الدنيا وعباد الآخرة وأكثر من ذلك لا تنقضي وأوله ولا ينفد آخره. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره. صلاة تنجينا. أنا زامو تاشي. ما شاء الله. Na fuskanci ina wato ainihin muna cikin karatun nan, muna salatin nan, amma hankalinka ya rabu kashi biyu.
Haƙo.
Kana ji, kana saurari, kana samun ɗumanina, amma kuma ta wani fannin kana ɗan wato ainihin tunzura a wani gefe. Anya wannan auren da aka yi maimakon musulma ko ƙanita ko ta'iba, Allah ba ina jin ba ja'ira aka samu ba ne, ba ja'ira tun ba ce?
Alal haƙiƙa Shehu, ina wato ainihin cikin damuwa ba don komai ba.
Na'am.
Wannan yarinya Suwaiba da na aura, wato ainihin da na caje ta sai na gane ƙwaƙƙwarar Fatiha babu a kanta. Babu Fatiha ina ga baƙara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu hurufin hija'iyya a kanta gaba ɗaya kenan.
Babu gaba ɗaya, babu komai.
An samu matsala.
Mushkila katir.
Mushkila ce katir. Tammi. To abin da za a yi yanzu, akwai shawara da zan baka. Sai a shiga cikin wato ainihin makarantun Islamiyya, a yi lalibe a duba, a samu yarinya nitsatsiya mai ilimi, a sami mumina ko ƙanita ko ta'iba ko kai abida ma akwai.
Na'am.
Mai ibada mai addini. Ai ka gane?
Na'am.
To abin da ya kamata a yi kenan. Amma idan ba haka ba ka ringa tumbayye tumbayyenka, babu abin da zaka gane, babu abin da zaka fahimta. Ka je ka nemo masu shafe-shafen wato ainihin koya da katambiri, ana sa koya da gazal. To ai ba shine abin nema ba dama, na gaya maka ai.
Shehu, na yi wato ainihin matuƙar farin ciki da wannan shawara da aka bani. Kuma in Allah yarda zan shiga loko-loko, saƙo-saƙo, kwararo-kwararo, tudu da gangare. Zan ci gaba da lalube bi iznillah sai na lalubo wato ainihin muslimatin muminatin a makarantar Islamiyya.
Na'am, alhamdulillah.
Bi ma'ana in kawo gidana wadda za mu samu dama mu riƙa muraja'a tare, wadda idan na ja za ta iya fassara mini.
Yawwa, shikenan. Kuna wato ainihin muraja'a da ita.
Insha Allah.
Ka gane?
Insha Allah.
Tana tunatar da kai, kana tunatar da ita.
Insha Allah.
Haka ake so a yi.
Amma yarinya wata iri sai dai ka zo ka tar wato ainihin sai bushe-bushe, sai kaɗe-kaɗe, ka ji ta wato ainihin ni ina can ina tilawa sai na riƙa ji kiɗa yana tashi, sai na zo sai in ji an ce cas, sai in ga yarinya to wato ainihin ta gantsare ta yi can, ko ka ji an ce wai kujerar tsakar gida, abubuwa kala-kala.
Ai ka ci sa'a ne ai, ba ta maka wato ainihin iya zumbuɗe ba.
Menene kuma iya zumbuɗe?
Ai iya zumbuɗe, ka gane ko? Rawa ce ta manyan mata da ake ai. Iya zumbuɗe taka rawa buɗe. Ka fahimta ai? Mai kalangu yana kaɗa mata ana cewa iya zumbuɗe, tana zumbuɗawa.
Shehi, ana aka ci karo da waɗannan su zumbuɗe haka, aka san su.
Wato ka san bisa ga larura ka iya ganin abin da wato ainihin za ka ba da shaida a kai.
Na'am. Na'am.
Kar kai ƙarya, baka ga abu ba kai ƙarya.
Na'am. Na fahimta.
Eh, ba wai data na sa na shiga ba na gani.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Saboda ka san shi ma sa data shi ma ai laifi ne ai.
Na'am.
Kai ka je ka leƙo ka gani ai.
Haka haka.
To ni ka wani a zahiran ne.
Na'am na'am.
Wala baɗinan.
Na'am.
Don Allah Zero, kai haƙuri. Ni ka san me ma? Yanzu ba na son ka ringa zuwa gidan nan. Mu ringa haɗuwa kawai, mu nemi wani guri wanda za mu ringa haɗuwa, ba sai mun zo nan gidan ba.
Yawwa, an zo gurin. Dama ni haka nake so. Yanzu kika yi magana, amma ina zuwa kullum wannan Ustaz ɗin ya ta takura min, ya hana ni rawar gaban hantsi, kuma ke gashi kina buƙatar a zo a yi harkar nan, a zo a yi abin nan.
Wallahi.
Eh, kin ga to yanzu dama ba so yake ki daɗin rayuwar wannan.
Alhamdulillah ala zalika. Shikenan, Majmu'ul Bahraini kun haɗu gaba ɗaya. Wato kai ɗan naci ko? To ko kai ne Sharu Khan, ko kai ne Salman Khan, ko kai ne Amir Khan, ko kai ne Akshay Kumar, kar ka ɗauka ba ma ganin duniya. Yau ni kuma zan zama maka wato ainihin Jet Li. Bi ma'ana ina da adda da zan sassara ka in gididdiba ka ne maka wal mukhalifatu.
Eh?
Za ka gane.
Haba Ustaz.
Yau zan gididdiba shi. Almiri ya ce shi masoyi ne, ashe ƙarya yake yi. Zero ko? Na ƙara masa sifili guda uku don gidanku.
Assalamu alaikum masoyana.
Wai ya aka yi ne?
Labari na zo kawo ma.
Labari.
Eh mana, mutum ya ta dawo TikTok fa.
Wa kenan?
A'a. Suwai ba matar Sula Ustaz. Gashi ma tana live? Gashi. Ka ganta.
Ha?
Na zo ne in ba ku haƙuri sakamakon ranar nan ina cikin yin live aka yi min kutse.
Wallahi kwa. To shi dawa ya gaya mai wannan matarsa ce?
To ni ma dai.
Ai dama na gaya mai, ai zai gane cewar ya auri wadda ba hannunsa ba. Ai gwara ma ta ci gaba ta yi wallahi.
Kai ka ganta ta yi kyau fa.
Shegiya tawa.
Wallahi ta yi kyau.
Aka shigo min cikin live. To ina
Na'am. Ba kutse aka yi miki ba, zahiri ne, kun gane?
Na.
Subhanallah, kaga Ustaz ya kamata.
Wallahi kaga Ustaz ya kamata wallahi.
Wato ainihin abin da ake gaya mini ashe gaskiya ne. Yau gashi na kama ki dai dumu dumu ra'ayil aini.
Inna lillahi.
Da kina musu ko?
Kai Ustaz fa ko ya sako ta kawai.
Ai wannan ba hannunsa bace. Wannan ai sabgan mu ne ya sakan mana ita ya ban mu je mu ci gaba da harkokin mu kawai.
Ka gani?
Ai gashi nan kuɗi. Masha Allah.
Insha Allah za ki tafi gidanku.
Gida fa ka ce.
Insha Allah. Ba zai yiwu ba.
Gida fa ka ce fa don girman Allah.
Na auro ki na adana duba, kin gan ki tinki, kina waya, kina magana da ƙarfi, duniya tana ganin ki haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gida fa ice zan tafi. Gida kuma?
Wallahi ta sauka ya kama ta.
Kai bari in gaya ma, ni fa na sani dama fa, ni fa na san fa wannan yarinya fa ba ta zauna a gidan nan ba, dan ba gidan zaman ta ba ne. Ya mun saba zuwa mu je mu casu mu komai, a je ai harka, muna samari sai ta auri wannan kullum a naɗe da hirami sai ka ce abin nan.
To wani na rasa ma Ustaz wai ta yaya haɗu da ita kuma har ta yaudare shi ma a yanda take abin nan ɗinta, wai Ustaz har ta ja hankalin shi ya ɗauke ta.
Kai fa nake gaya ma fa wayannan ustazan fa kawai shiri ta ce. Su dama kullum idan yana kan abu mai kyau. Kai gani kake ba san abu mai kyau ba? Ai duk wani Ustaz kai sun san abu mai kyau. Ai ko ya sayi dan nan na makaranta da zai koyar da yara ga su suke aure ƴan mata masu kyau a makarantun ai. Dan me suke zuwa makaranta suke koyarwa? Ai suna yin koyarwa ne kuma suna neman matan aure, suna aure masu kyan kuma suna barin mu da wannan. To.
Kuma fa gaskiyar ka fa, saboda kaga Zuwaiba fa kyakkyawa ce. Amma ni abin da yake ɗaure mun kai ka san me? To ita Zuwaiba dai ba wani shiga mutunci take ba. A ta Ustaz ko dai tana yin wani abu ne da yadda ba.
A'a, kai ka bar mutum, ai matan nan in suka so su ɓoye siffarsu, suka so su ɓoye true color ɗinsu, yanzu nan za su ɓoye ma, sai sun je gidanka sai su nuna ma.
Eh. Eh.
Yanzu shi maybe a can inda ya je hango tan ko ban san aina suka da maybe da burme man hijabi ya ganta a ƙasa, amma kuma da ya aura da ta zo gidansa, to ko yanzu matan da muke gani a social media a wani siffa muke ganin su?
Haka ne.
Mata ne za ka gansu sun zo matan aure sun sa ɗinki sun ɗama jikin sun mijin ya fita su zo tsaya. Kwanakin bayan nan a maƙotanmu nan aka yi sakin aure akan irin wannan. Shi ya je aure ƴar gidan mutunci, yana tunanin ƴar gidan mutunci ta kullum tana gida, ashe da an fita an bar ta a ɗaki ita kadai, uban ya bar ta da uwar, kawai ta ɗame jikinta ta TikTok tana abin nan, tana samun gayu.
Inna lillahi wa To Zero ai ku ne, to ai mutanen mu ne ai.
Ha, To ai mu dama ba irin su ma ai rayuwar ba ta yi ba. Ai mu mu dinga rayuwa da irin su ai.
Hello?
Hello?
Wallahi ka yi haƙuri, ban ji daɗin abin da yayana ya maka ba.
A kinga, ni fa duk wannan magana da ke ni ba zai gamsar da ni ba. Idan har kina son in tabbatar da cewa kina son ki bani haƙuri ne, ki zo har inda nake kawai ki bani haƙuri.
Na sani ba daɗi.
Ai na gaya miki, ni dai kawai in dai kina so kawai ki zo inda nake, amma ni wannan haƙurin ba zan karɓe shi a nesa ba.
Dan Allah dan Annabi Zero, me zan maka wanda zaka gane cewa ban ji daɗin abin da ya maka ba?
To kina ji na, in dai har kina son in aminta da wannan maganar, to kawai yanzu zan kira ki ne kawai video call in ganki, ga ni ga ki in ganki live.
Da shike ka san wayata ƙaramar waya ce, duk shi ya hana ni riƙe wayar ma wallahi. Wai kan in yi TikTok. Ƙarama ce, ba na chatting.
Ai kaji ko ina ba daɗi.
Dan Allah to ka haƙura. Da gaske ka haƙura?
Shikenan, ki ce kina so na.
Wallahi da gaske ina son ka.
To shikenan.
Ƙarya ne, ba ya son ka. A gidan uban wa ake son sa? Ba ya son ka. Gaya masa.
Kai. Shit, wannan ustazin bai ba. Wannan ustazin wani irin ustazin nan ne? Wani irin Ustaz ne wannan da Allah? A wannan ustazin ya fiye yawa wallahi.
Wato har yanzu kina nan ko akan bakanki ko? Duk abin da na miki, wato ainihin baki ji ba. Kika ci gaba da kiransa. Ke kuma fa?
Gidanmu zan tafi saboda na gaji da abin da kake min.
Wato ainihin ke da kika yi laifi da ya kamata ki tsaya ki jira wato ainihin hukunci da za a yi miki. Shine kika wani zaburo kina wani kunkumbura kamar cincin sakin fari. Kina kunkumbura kina tumbatsa za ki tafi gida ko? To za ki iya zabura ki tafi.
Wallahi tafiya zan, ita ma ƙanwata ka sai ka sa ta zo mu tafi tare tunda ita ma ka kama ta dumu-dumu da laifi.
Yaya wallahi ba inda zan je.
Kinga, ni fa da kuka gani fa ba wata matsala bace, sai in ba ku general market gaba ɗayan ku. Ai kun san what? Wanda 'yan iska suke yi na duk ku tafi. Ku tafi ku bar mini gidana. Kya iya tafiya.
Wallahi yaya ba inda zan je.
Idan ba sai kin tafi.
Wallahi yaya ba inni wallahi ba inda zan je.
Ba dai kin fito ba?
Ni kan ba inda zan je. Maƙira munafuka to a tafi a bar gida an kore ki.
Ke ma na sallame ki.
Wai wallahi yaya ba.
Ki zabiri kayanki ki tafi.
Ba inda zan je, ba inda zan je.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato matar aure da TikTok tana fidda wato ainihin fuskarta bayan an ce wal mar'atu kulluha auratu. Ita mace wato ainihin duk jikinta al'aura ne, amma ta sayar da fuskarta ga 'ya'yan banza, ta sayar ga wato ainihin muryarta ga 'ya'yan banza, mutanen da ba ta san su ba ma, sai dai kawai a waya ake duba a yi musu magana. Har ta ringa ba su haƙuri, tana wai ku yi haƙuri kwana biyu ba ku ji ni ba. Mata aure fa kenan fa, wadda an ce a wayan ma akwai wani abu da ake murɗawa a ga mutum ya yi kyau ya yi fes.
Sosai.
Bayan katambirin da ake shafawa, bayan wato ainihin koyar da ake shafawa, sai an yi wani ƙari a kai.
Na'am.
Ka ga mace tana nuna tsiraici da kaya ta da kamar mace kamar tif.
Wato ainihin ta dugun zumani matuƙa. Wannan dalili yasa na tankaɗa ta, na ce ta tafi gida. Sai na hore ta wato ainihin na wucin gadi.
Na'am, ka yi daidai ai.
Ita ma ƙanwata na hankaɗa ta gida. Duka irinsu ɗaya.
To yanzu wato ainihin a zahiru zance mabayyani akwai shawara guda ɗaya.
Na'am.
Sai ka je ka nemo wato ainihin bazawara.
Bazawara?
Na'am. Amma abin da nake nufi shine bazawara kamila, ba bazar-bazar ba.
Na'am. Akwai bambanci da bazawara da bazar-bazar?
Akwai bambanci. Ai bazawara ita ce kamila, wadda ta san abin da take kuma mai addini, ta zama bazawara ne bisa ga larura ko mutuwar mijinta Ko kuma wato ainihin wani abin nan da aka samu a aure, wata tangarɗa, laifin mijin ya sake ta, wanda bai san darajar mata ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To irinsu za a je a samu a aura, sai kuma a saka ta a hanya madaidaiciya, a mata huɗu ba, a yi mata muraji'a, ta hau kan saiti. Ai an gane?
Na'am, na fahimta. Insha Allah. Insha Allah. Za a yi haka insha Allah.
Tun da ka gane, kar ka yi wai mamaki, kai ka ce a'a, kai ma ai bazawari ne ai. To kai ko bazar bazar ne kai?
Ah.
Ka gani?
Na'am.
Kai ma ai kamili ne ai.
Na'am.
Sai a sami kamila a aura.
Insha Allah.
Tab ijan, wallahi ba zai yi ba. Ba zai yi wallahi. Haka ake yi? Sai a koro min ke? Wallahi ba zai yi ba. Ni din zai wa haka? Ni zai wulaƙanta min ya? Shi ne ma har koro ki daga cikin gidan? Ummi, ki gaya min gaskiya abin da ke faruwa domin zan ɗauki mummunan mataki a kansa.
Na'am. Umma, wai kin san me? Wai shi ya fi son aure saurayi mai gemu irinsa, mai kuma karatu irinsa. To ni kuma ina zan iya da wayannan ustazan? Ni na fi son aure ƴan ɗan duniya irina.
Kirfin baki da Allah. Sai kuma kin bari ku har yaji?
Ke ma kin san ba.
Ishiru. Hello, hello, hello. Shiga ba.
To ni wallahi ba zan aure ustazu irin shi ba. Gwara ki gaya mai ni tun yanzu.
Ishiru, yawwa.
Insha Allah. Yanzu abin da na yi dama na hankaɗa ta tafi gida. Insha Allah ita ma afwan.
Na'am.
Mahaifiyata ce take kira.
To masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Umma.
Hello? Maza maza ka zo yanzu, na son ganin ka, ba da ɓata lokaci ba.
Umma.
Maza ka zo, na son ganin ka. To shi ina sauraron ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Gwara kuwa ya zo ki gaya mai wallahi. Dan ni Umma wallahi ba zan yadda da waɗannan dokokin nasa ba.
Kwantar da hankali, gidan zai same ni. Abin yayi yawa. Cin mutuncin yayi yawa. Haba. Zai zo ya same ni, ki shiru, kwantar da hankalinsa.
Zero. Haba, ka kwantar da hankalinka mana, wai me ke faruwa?
Da haka ne. Wai kai ta zan kwantar da hankali ne? Kai kaga abin da mutumin ne mun kuwa? Ashe wannan ustazin tsohon dan daba ne? Kawai na koma mutumin nan ya tafi wai zai ɗauko adda zai sassara ni. Da ƙyar na sha fa. Wallahi wallahi barin gaya ma, ajiye wannan harkar gayin ma zan ni yanzu daban ma zan koma, sai na je na koyi daban nan, saboda da a ce ina da maganin ƙarfi da mutumin nan bai sai koron daga gidan nan ba wallahi. Kuma shikenan ya aure min budurwar tawa, ina gani na kuma zo ina ganin na dan samu mafaka zan samu in rage da kan wata shi, kuma shikenan so yake min 2-0 kenan, ya hana ni nan nan ya hana nan. A ba.
To albishirinka.
Goro.
Shi ma dai ustaz ya kasa zama da Suwaiba, saboda haka fa ya kora ta gida.
Saboda Allah fa.
Wallahi ko.
Me hujjarka?
Bari ka ji, ni an yi komi a gabana akai, saboda sai da na raɓe da na ganta da yar jaka ma na ɗauki hotunanta a wayana kuma na bi ta har gida na ji me ke faruwa.
Ta Suwaiban?
Eh mana.
Ka ganta da idonka?
To binta ne a hankali a laɓa da yar jakarta, bari ka gani ma. Na ɗauko ma hotonta na tabbatar gidansu ta shiga da na je gidan ma.
Nuna mun mu gani tukuna hankali na ya kwanta wannan sabgar.
Ka gani? Ka ga hotunan? Ka ganta?
Hura wa ya gaya mai?
Bari ka ji, sai da ma na laɓe a gida tana shiga da 'yan koke-koken ta, aka ce lafiya, ta ce ai ustaz ne ya sake ta. Aka ce saki, ta ce saki. Na ce to alhamdulillah akwai babban labari.
Shi ya isa ce zai ja da mu? Ai wannan ba harkar sa bace ai.
To ka gani? To.
Kaga yanzu kawai za a ci gaba da socialewa. Ai na san yanzu tana nan tana jira na.
To dama amma fa kan wannan tasa fa kar a batta ita ma fa.
Wa ba zan batta ba. Ai duk ni ma yanzu zan ba na gaya ma sai na mai 0 0 suna na ba.
Ai na faɗa ma dama. Ai matar ustaz sai ustaz, matar gayu sai gayu.
0 sai 0, matar 0 sai 0 kai wani gayu. Ai na gaya maka da 2 0 yazo.
To yanzu meye gari ya waya?
Kai kadai a cikin gida.
Abin da na yanke shawara yanzu, ko dan wato ainihin na guma mata wani auren zan sake yi, dan ba zan bar gida ya zauna haka sakitin babu mata a ciki ba. Yanzu na riga na saba, ba zan iya rayuwa ni kaɗai ba. Insha Allah sai na ƙara aure.
Ai daman wancan auren ma gaggawa kai, kuma yanzu ma kana sake so ka je kai gaggawa.
Hello?
Kin gani ko? Ai mai hali ba fasa halinsa. Na tabbata yanzu haka da wani ƙato take waya.
Kamar yadda bata sake nata halin ba, kai ma haka ba za ka sake naka halin ba. Kuma in ka auro watan ma dole dai da ita za ku zauna.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan bani da wata dama da wato ainihin zan mori amarci da angwanci na sai tare da wannan katuwar kanwata a gidana tana haifar mini da mishkiloli. Ya subhanallah. Allah ka kawo mini ɗauki. Ya subhanallah.
اقطعي صغيرة
اقطعي صغيرة
اسمها سميرة.
اسمها سميرة.
شعرها جميلا.
شعرها جميلا.
ذيلها طويلة.
ذيلها طويلة.
اقطعي صغيرة
اقطعي صغيرة
اسمها سميرة.
اسمها سميرة.
شعرها جميلا.
شعرها جميلا.
ذيلها طويلة.
ذيلها طويلة.
ذيلها طويلة.
ذيلها طويلة.
To masha Allah, na san yanzu kun fahimta, kowa ya gane. Ai an gane ai ko? Za a iya karatun sosai? Ana ji na sosai? To masha Allah, na san yanzu kun fahimta, kowa ya gane. Ai an gane ai ko? To yanzu karatu na gaba, abin da nake so na tambaye ku, wane ne ya san wato ainihin hurufin hija'iyya? Na'am.
Alif ba ta sa jim ha ka dal zal ra zain.
Masha Allah. Kefa?
Alif ba ta sa jim ha ka dal zal ra zain shin shin sad ba da zai.
Mai karatu na gaba.
Alif ba ta sa jim ha ka dal zal ra zain shin shin sad ba da za ain gain fa qaf lam nun waw ha hamza ya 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 alif lam alif lam fa alif lam alif lam.
Allahu akbar. Ai shikenan, ai kowa ya iya. Kaga yanzu muna fatan zaka hau wato ainihin kan mumbari kenan. Kai karatu. Ayyuha sadatul kiram. Ko ba haka ba ne ba? To yanzu kuma menene na gaba? Eh? Duk wanda bai iya karatu ba zai sha ruwan tsumagiya. Duk wanda bai iya karatu ba zai sha me? Ruwan tsumagiya. Menene tsumagiya? Bulala ko? Kefa? Kefa? Kai ma? Bulala. Kamar wace? Yawwa, za a karyo gwanda a zabga mutum, a ƙara zabga a taɓe shi. To ita ce za a kama.
Ɗauko darbejiya.
Ko a samo darbejiya ko?
A saka a sa mai gishiri a ɗaure shi, a sa mai ɗaure shi a
Yawwa, to masha Allah, masha Allah. To yanzu karatu na gaba shine za mu koya muku wato ainihin nunul mushaddada ismuha ghunna. Nunul mushaddada ismuha ghunna. Ismuha ghunna. Na'am, an gane ai. To alhamdulillah ala zalika. Ai ka gane? Ai shine irin naku. To masha Allah. Ku jira na an yi kira na aure. Ai Fatiha ina zuwa.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
A Sai yanzu kika zo? Kin ga abin da nake faɗa kenan. Shi sa na ce wanda baya son karatu zai sha ruwan tsumagiya. To kin ga yanzu za ki sha ruwan tsumagiya. Ke Allah ya zaɓa wadda za ta sha ruwan tsumagiya. Yaya? A zane ta ko kuma a barta? Ƙyale ta. A ƙyale ta? Kar ta sha ruwan tsumagiya? To an baddala miki. Tashi ki tafi. Hello?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Shehu Tumazi.
Eh, na'am. Cikiyar nan da ka bani an samu a makarantar 'yar mata da zawarawa. Sunanta Mariyatul Qibtiyya 'yan Larabawa.
Mariyatul Kibdiya?
Na'am.
Na'am.
Kar ka bari wannan garaɓasa ta wuce ka. Ka hanzarta ka taho don ana ribibinta kamar waina.
To alhamdulillah ala zalika, za mu sake jarabawa bi iznillah.
To alhamdulillahi ala zalika.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi ya Shek.
Masha Allah. A ci gaba da karatu mana. Iqtati saghira.